الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الفصحاء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Laraba, daren Alhamis, 17 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 27 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. A ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da aka saba a kowace rana a bayan sallar tarawih a wannan masallacin na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa a wannan ƙasar ta Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Yau za mu tashi darasi na 17 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa na durusun Ramadaniya, wanda kuma jiya mun kai ƙarshen suratu Shura. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu buɗe suratu Zukhruf in Allah ya ƙaddara. Muna fatan duk abin da muka karanta a Shura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa, na aiki Allah ya ba mu ikon aiwatarwa, hani kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa. Duk harafin da muka karanta Allah ya ba mu ladarsa. Muna tawassali da abin da muka karanta a ciki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Arma farkon suratu Zukhruf, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da wasu haruffa. Kafin nan, wannan surar akwai abin da ake cewa albayanat allazima a farkon kowace sura da ya kamata a ce mun sani. Na farin, wannan surar sunanta suratu Zukhruf, wanda mafiya yawan malaman hadithi da malaman ƙira'at suna kiranta da wannan sura suna na Az-Zukhruf. Sannan kuma suna danganta ta ne, ko ana kiranta da wannan sunan ne saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ambaci kalmar Zukhruf a cikin ita wannan surar daidai aya ta 35. Kuma gaba ɗai kalmar Zukhruf a cikin Alƙur'ani mai girma ta zo a wurare guda huɗu ne a ƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshe. Allah ya ambaci kalmar Zukhruf a wurare guda guda huɗu. Wannan sura makiyya ce, tana cikin jerin surori da suka sabka gabanin annabin Allah ya bar garin Makka ya je garin Madina. Sannan kuma idan muka ɗauka tartibin jerin surar, surar ita ce sura ta 62 a jerin surorin da suka sabka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sura ɗai bayan ɗai da aka zo ta farin kaza ta biyu, ita ce wannan sura ta 162 a cikin jerin surori 111 da Allah ya sabkarwa manzon Allah. Ita ce kuma sura ta 43 idan ka ɗauko daga suratul Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, kayo ƙasa, to ita ce sura ta 44. Amma a jerin sabka ita ce sura ta 62. Malami suka ce wannan sura ta Zukhruf ta sabka bayan suratu Fussilat. Bayan Allah ya sabkar wa manzon Allah Fussilat, sai aka sabkar masa da suratu Zukhruf, lokacin kuma aka sabkar da suratu Dukhan a baya gare ta. Tana da ayoyi guda 89 a gun ƙauli mafi rinjaye na malaman ƙira'a. Suka ce tana da aya guda 89, duk da akwai wasu da suke ganin ayoyinta guda 90 da 88 ne. Babban abin da wannan sura take karantarwa, in ji malaman tafsiri, ababe ne kamar haka. Kowace sura ta makiya, babban abin da take mayarwa da hankali a wajen isar da saƙo a kai shine akan abin da ya shafi tushen aƙida ta musulunci da kuma usul na usulul iman, rassa na imani, irin abin da ya shafi imani da kaɗai ta Allah shi shi kaɗai, da kuma annabtarka da Allah ya aiko manzanni da ita, da kuma cewa za a yi tashin alkiyama kuma Allah zai yi mutane sakamako. Wannan ba daga cikin mafi girman abin da surori 'yan Maka suke karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sura tana ɗauke da ababe na durussa da dama, amma za mu mata tafsiri a taƙaice, za mu mata tafsiri a taƙaice, tafsirin tahlili za mu yi da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya amfanar da mu. Allah ya ce hamim, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Wannan huruful ne muqatti'a litanbihi ala ijazil Qur'an. Malamai suka ce wannan harufan guda guda biyu harufa ne da ake kira huruful muqatti'a, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da su don ya nuna gagara da buwaya ta Alƙur'ani. A nuna mu cewa fa wannan abun ɗan annabi Adam ba zai iya ba, wanda yake iyayye shine Allah subhanahu wa ta'ala. Duk zancen mai zance, duk larabcin mai larabci, duk yadda mutum ya karanci lugha, ka karanci yare kowane iri ne, to yana da wuyar samun irin Alƙur'ani mai girma. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wal kitabil mubin. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da alkitab. Alwawu huna tufidul qasm, wawun ce ta rantsuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da damar ya rantsa da duk abin da yake so, ba wanda ya isa ya shingaya masa doka ya ce ga haddi nasa. A'a, shi Allah shi ne wanda yake sanya doka ya ce ku tsaya a daidai nan, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala baya da doka. Jama'a mun fahimci al'amarin. To Allah yana da damar ya rantse da duk abin da yake so, kuma idan kaga Allah ya yi rantsuwa akan abu, to ya dullu ala izmatihi, yana nuna cewa abin yana da girma, ba ƙaramin al'amari ba ne. Wanda ni da kai in za mu rantse, sananne ne ga duk mutum mai karatun aƙida cewa baya halitta mutum ya rantse da wani Allah subhanahu wa ta'ala.
Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala ko ya kama bakinsa. Balma malamai suna ƙilga rantsuwa da wani Allah nau'un min anwa'i shirk, na daga cikin nau'uka na shirkawa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wal kitabil mubin. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙur'ani. Alkitab, mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa waton shine alƙur'ani mai girma, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ya zo a sifa ta ma'arifa, sananne ne. Ya ga ce alkitab, to mafiya yawan malamai sun tafi ne akan cewa wannan abun alƙur'ani ake zance a kansa. To Allah ya rantse da alƙur'ani mai girma. Kaga mai girma ya rantse da abu wanda yake da girma, to ya nuna cewa ashe alƙur'ani nan ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da alƙur'ani, littafin da shi Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ce kuma al-mubin, wanda yake bayyananne. Abin yana ya bayyana wa ɗiyan annabi Adam duk abin da suke da buƙata a ciki, to Allah ya fayyace abin a cikin alƙur'ani. Duk wani abu na rayuwa da ɗan annabi Adam yake da buƙatuwa zuwa ga wannan abun, alƙur'ani mai girma ya bayyace maka shi. Shi san Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da Allah ya raga alƙur'ani da shi, babu. Da wannan ne lokacin da manzon Allah ya zo hajjatul wada, Allah ya sauka masa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yana nuna cewa ashe wahayin an kasu zuwa ƙarshe, duk wani abu na shari'a da kake da buƙata, to a cikin alƙur'ani mai girma Allah ya fayyace wannan al'amarin. Sannan kuma malam suka ce mubin, shi alƙur'ani wanda ke fayyacecce, ai da ba kowa ba ne yake abin yake fili yake bayyanewa, ƙur'ani ke zamantowa bayyananne gare sa, sai da wanda ya zamanto liman tadabbarahu, wanda yake tadabburin ƙur'ani. Idan aka ce tadabburin ƙur'ani ya sha bamban da karanta alƙur'ani. Karanta alƙur'ani daban, tadabburin alƙur'ani daban. Ba kowa ba ne yake iya samun dama ya tadabburin alƙur'ani, amma shi abin da ake da buƙatuwa shine ka yi tadabburin, don tadabburin za ka haɗa abu guda biyu ne, za ka haɗa karantawa kuma gashi da tadabburin. Saɓanin karantawar babu tadabburi. Ina fatar mun fahimta. Wanda Yahudawa la'natullahi alaihim da Allah ya tsine ma, da daga cikin abu ne sa Allah subhanahu wataala ya tsine musu, ba sa tadabburin littafin da Allah ya saukar, balantana su bibiye sa su yi aiki da shi wannan littafin. Har Allah ya siffanta su da jakkai, ya ce mathal ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin wa'inda aka ɗora ma aiki da attaura, Yahudawa kenan ko? Allah ce misalin jakkai ne, misalin jaki ne, yahmilu asfaran ay yahmilu kutuban, yana ɗauke da littattafai a samansa, saboda baya dubawa, bai san abin da ke ciki balantana ya karanta ba. Sai Allah ya sabbaha su da jakkai, saboda ga littafin an ba su amma ba tadabburi. To haka in ka haddace wani abu na alƙur'ani, ba za ka iya tadabburin ƙur'ani ba sai in ka san ma'anarsa. Shi yasa haddar ƙur'ani kaɗai ba ta wadatarwa don ya zamanto alata ko wasila ta tadabburin alƙur'ani mai girma, sai ka haɗa da tafsirin alƙur'ani mai girma, sai ka san ma'anarsa. A lokacin mutum zai iya tadabburin alƙur'ani mai girma. To me ake cewa at-tadabbur? Tadabbur shine hararo ma'anoni na alƙur'ani mai girma ta kowane ɓangare, ɓangaren kimiyya, ɓangaren fasaha, ɓangaren duk wani abu na rayuwa. To akwai alƙur'ani yana karantarwa. Yanzu misali, ƙur'ani yana karantar da kimiyya da fasaha, ƙur'ani yana karantar da likitanci, ƙur'ani yana karantar da noma, ƙur'ani yana karantar da kasuwanci, ƙur'ani yana karantar da mu'amala, ƙur'ani yana karantar da jagoranci, ƙur'ani yana karantar da ladabi da kuma sanin haƙƙi gaba ɗaya.
Amma mutum ba zai fahimci wannan ba, sai ya ce to wace aya ce take bayanin noma a cikin Alƙur'ani mai girma? To in ba ka yi tadabburin ka ɗauko ayoyi masu bayanin noma ba, sai ka auna a mahauni na shari'a, sai ka hango irin abin da Allah yake so kai ka fahimta a ciki. To shi ake cewa tadabburi. Yanzu misali sai mutum yi tadabburin kawai, yana da bambanci da tilawa fa. Za ka ɗauki aya ce guda ɗaya, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam so tari da dama yake zauwa a sallah yana karanta aya ɗaya yana maimaita ta. Malamai suka ce hikimar hakan, annabin Allah yana karatun ne kuma yana wani tadabburi, yana istinbatin wasu ababe, wasu ulum a cikin wannan karatun. Domin in za ka yi tadabburi sai ka yi istinbatin wani abu, sai ka fiddo wani abu daga cikin karatun da za ka yi a rayuwa. To Allah ya sanya mu min ahli tadabbur, ba karantawar ba kadai, tadabburin ana buƙatar mutum ya zamanto yana yin tadabburi. Shi yasa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tace Allah ya sakar manzon Allah wasu ayoyi, wailul liman qara'aha thumma lam yatadabbar, azabar Allah ta tabbata gare sa da duk wanda ya karanta wannan ayoyin bai yi tadabburin su ba. To Allah ya ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da littafi wanda muka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce al-mubin, al-mubin sifa ce min sifatil Qur'an, ba suna ba ne nasa, a'a, sifa ce. Al-Qur'ani yana da sunaye, lahu asma wa lahu sifat. Min asma'il Qur'an akwai irin al-kitab, sannan kuma akwai an-nur, akwai al-furqan. Yana cikin sifakinsa kuma ka ɗauka misali irin wannan sifa al-mubin, sifa ce ta shi al-Qur'anin. Shi yasa da ya zamanto wal kitabil mubin, sai al mubin ya ɗauki kasara, saboda sifa ce ta alkitab. Kuma ƙa'ida ce lughawiyya, anna'atu yatba'u al man'ut, ƙa'ida ce wannan ta Larabci. Duk abu in ya zamanto sifa ce ta abin da aka sifatan da shi, sai ya ɗauki dhamma, to shi ma zai ɗauki dhamma ne. Wannan kadiya ce lughawiyya. To Allah ya sanya dai Alqur'ani fayyatacce mai bayyanarwa, amma da wanda yake tadabburi, yake tunani a cikin abin da ke cikinsa na wa'azuzuka da kuma abin lura. Ba shakka duk mai karanta Alƙur'ani ya tabbatar da Ƙur'ani cike yake da abin lura, ba sai an faɗa ba. Akwai wa'azuzuka, ba sai an faɗa maka ba. Ba wani littafi na duniya da ya tattara wa'azi mai gamsarwa, mai ratsa zuciya, wa'azi cike da balaga da jan hankali kamar Alƙur'ani mai girma. Duk duniya kowa ya sallama, duk duniya ba wani littafi, duk duniya abun da aka rubuta wanda littafin ya ƙunshi duk wani zance na jan hankali da duk kalar wa'azi da kuma kunsoshin tarihi masu fa'idantarwa kamar Alƙur'ani mai girma. To Allah ya ce wal kitabil mubin. Ubangiji ce ina rantsuwa da littafi wanda yake bayyananne, shine Alƙur'ani watan mai girma. Sai Allah ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya liqaw la'allakum ta'qilun. Ubangiji ke cewa inna ja'alnahu, musu Allah subhanahu wa ta'ala, ja'alnahu, mun sanya shi Alƙur'anin. Ja'alnahu ay anzalnahu, ja'ala bi ma'ana anzala a nan. Idan ka ce zaka fassara Alƙur'anin da Larabcinka, sai zamanto zaka yi ɓarma. Shi yasa dole kana buƙatar in zaka fassara Ƙur'ani to ka kuma mazance na magabata. Da Allah ce inna ja'alnahu qur'anan, ai inna anzalnahu qur'ana. Allah ce mu su Allah mu ne muka sabkar da shi ƙur'anan, abun karantawa, abun a dinga karantawa. Ashe kaga Allah yana karantar da mu cewa fa Alƙur'ani mai girma Allah ya sabkar da shi ne dan a karantar da shi. Allah ya sabkar da Alƙur'ani mai girma dan ababe kamar haka. Abu na farin, linaqra'ahu, dan mu dinga karantawa, saboda karatun Alƙur'ani akwai mi? Akwai lada. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sun cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasnatun wa hasnatu bi ashri amthaliha. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin littafin Allah, Allah zai bashi kyakkyawa, kyakkyawan kuma kamar lada 10. Ashe duk lokacin da ka ɗauki Alƙur'ani, ɗan uwa mai albarka, ka karanta harafi ɗaya, to Allah zai baka lada 10. Idan ka ƙara harafi, lada 10. Idan ka karanta harafi 100 a Ƙur'ani, to sai ka lissafa 10 10 so 100, nawa kenan? 1000.
Haka ne? Kaga ka samu lada 1000 kenan a nan take. Allah ya datar da mu. To Allah ce wal kitabil inna anzalnahu inna ja'alnahu qur'ana. Musu Allah mun sanya shi abun karantawa. Sai ce la aqulu alif lam mim harfun walakin alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Annabi ce ba zan ce dan ka ce alif lam mim ka ce harafi ɗaya ba, sai dai alifin harafi ce mai zaman kanta, lamun harafi ce mai zaman kanta, sannan kuma mimun harafi ce mai zaman kanta. Ashe idan mutum ya ce alif lam mim, Allah zai ba shi lada 30 nan take. In ka ce alif lam mim, lada 30 gare ka nan take. To kaga amfanin karanta alqur'ani. Sannan kuma daga cikin amfanin karanta alqur'ani bayan samun lada, yana daga cikin abin da ke wanke zuciya. Alqur'ani duk wani rashin lafiya na zuciya, qur'ani waraka ce. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, muna sabkarwa daga alqur'ani. Allah ya ce abin da yake waraka. Shi alqur'ani Allah ya ce waraka ce. Alqur'ani waraka ce. Dan na faɗa muku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce na yi jiya a Makka, so tari ina fama da rashin lafiya a garin Makka, sai na yi neman likitan da zai bani magani, ya ce na rasa, sai na koma ina magani da alƙur'ani mai girma. Ya ce a alƙur'anin sura ɗaya nake karantawa, kuma duk rashin lafiyar ne fama da ta sai Allah ya bani lafiya. Ya ce kuma mutane da dama za su zo guna suna fama da rashin lafiya, na nuna musu wannan surar su je su karanta, kuma wallahi sun samu lafiya da ikon Allah. Ashe alqur'ani waraka ce. Aka tambaye shi wace sura ce? Suratul Fatiha. Ita Fatihan gaba ɗai, sirrin Qur'anin gaba ɗaya na cikin Fatiha wallahi. Sirrin Qur'anin gaba ɗaya, ma'anar Allah ya ɗauko ya sanya Qur'anin a Fatiha baki ɗaya. Shi yasa Allah yake cewa manzon Allah, mun baka saba al-mathani. Wannan sabul mathani kenan, sune Fatiha inji wasu malamai. Da haka duk abin da zaka yi fama da shi malam, to ka mai da hankali da alkur'ani mai girma, shifa'a ne, waraka ne, yana warakar zukata kuma yana warakar wasu rashin lafiya na jiki, wanda ba zuciya kadai ba, hatta matsala ta jiki. In zaka ji jikinka misali yanzu da duk yaron da yake fama da irin a ce yaro yana yawaita abin da ya shafi irin misalin amai da kuma gudanawa, wannan mujarrab ne gun malamai, wanda ya sani alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Kawai abin da za ka yi masa, ka nemo ruwa wannan farare, ka karanta masa alqur'ani, Fatiha, suratul Fatiha guda bakwai cikin ruwa, ka tofa ka basa, da ikon Allah ya rabu da wannan matsalar har abada kenan. Wannan ba shi kaɗai ba, Fatiha in ka ji duk abin da kake ji, wallahi da zaka ji masassara, ka ɗauko ka karanta Fatiha a ruwa ka sha ka yi wanka, malam ina mai tabbatar maka tafi duk wani paracetamol da za a baka ka sha. Wancan kalman ne yana ɗan rage rashin lafiyar ne, amma haƙiƙanin maganin yana cikin Alƙur'ani mai girma. Daga Ƙur'ani yana warkarwa, yana warkarwa. Ba gashi ba cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu kai bulaguro, sun zo wani gari suka nemi a ba su wurin masauki, aka kasa, aka hana musu, sai suka zo ƙarshen bayan gari suka kwanta. Ana nan cikin daren sai sarkin garin kunama ta halbesa, aka nemi duk mai tawada ya je ya yi, kowa ya je ya yi abin da ya yi, aka kasa samun nasara game da wannan maganin. A ƙarshe su suka ce to wala Allah mutanen da suka zo suka wuce da marece, cikinsu akwai mai tawada, mu je mu gani. Al'amarin ya kai ga sarakai, kaga babu kwanciya ga mutanen garin ko an ce sarki babu lahiya, ai kowa ma sai ya ji a jikinsa. Wannan ya sanya suka zo gunsu suka ce hal min raqin, shin akwai mai tawada a cikin ku? Sai wani ya ce eh zan yi tawada. Me ya faru? Aka ce kunama ce ta halbi sarkin garinmu. Sai ce zan yi amma da sharaɗi. Suka ce me sharaɗi? Ya ce sharaɗin shi ne za ku ba mu abu kaza, za ku biya ni abin da za ni muku abu kaza. Suka ce ba matsala. Ya je ya karanta suratul Fatiha, nan take Allah ya cire masa wannan zafin na kunama.
Aka baka shi abin da aka ba su na tumaki. Da aka zo sai aka ce to a raba, suka ce a raba, suka ce a'a, sai mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an tafi wajen shugaban halitta, saboda kar ya zamanto akwai wani yaudara a cikin abun, musulunci bai shar'anta ba, kuma kayi ka ce abun ya zamanto al'akalu bi shafa'a. Kadi zuhudu na da war'u na sahabbai. Da aka zo aka kai wa manzo Allah sallallahu kaji kaji abin da ya faru, kuma ga abin da muka samu. Budar bakin manzon Allah sai ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya karanta ga cewa Fatiha tana magani? Sai annabin Allah ya ce a je a raba, in an kasa ni ma a bani nawa. A kasa ni ma in an kasa a bani nawa. Ashe malam Fatiha tana magani. Daga wasu malamai suke cewa da mutum zai shiga cikin damuwa ya kasa gane al'amarin jikinsa, ka ji cewa kai jikinka ba ka kasa gane al'amuranka, to wallahi ya ishe ka malam ka zauna ka karanta a cikin ruwa Fatiha ƙafa 21 ka sha, duk matsalar jikinka da ikon Allah an ƙare. Yi sati guda kana sha, wallahi an wuce wurin. Ku je ku gwada ku gani. Da iko kai da yaƙini malam an wuce wurin kawai da ikon Allah. Duk wani ciyan ka da ake ta fama ka ji ana ta tura maka ruwa ana yi maka, ga Allah ya ba mu fa. Rashin yaƙinin mu ne muke ta wahala a rayuwa. Allah ya datar da mu. Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Musu Allah mun sanya shi alqur'ani, mun sabkar maka da shi alqur'ani arabiyyan, ay bi lughatil arab, da yare na larabci. Malamai sun ta tattaunawa wai me yasa Allah ya sakar da qur'ani da yaren larabci. Suka ce lughal arabiyya hiya lughatu Ahlus sama. Larabci shine yaren da halittun da ke sama suke wannan suke yaren. To wace halitta ce a sama? Mala'iku. Ashe kaga mala'iku yaren da suke yi ba Hausa suke yi ba, ba Fillanci da Zarmanci suke yi ba, a'a, larabci suke yi. Sannan kuma kowane annabi, kamar da muka faɗa a farkon suratul Shura, Allah yana aiko shi ne da harshen al'ummarsa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ya ce ba wani annabi da muka taba aikowa ba ce muna turo shi ne da yaren al'ummarsa, yaren al'ummarsa. Da ka kula da yare ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka kula da yarenka ba ƙaramin al'amari ba ne, da kuma ƙoƙarin ya za ka tsawarar da shi. Yanzu kaga alhamdulillah, in ka ɗauki misalin lughatu Hausa, lugha ce wadda ta yi tsawuri ƙwarai da gaske. An samu ci gaba a yaren Hausa a duniyance, ba ma a duniyance, alamiyan lugha ce wadda tana bunƙasa. Daga cikin alamun da zai maka cewa Hausa tana tafiya ƙwarai da gaske, a Saudiya yanzu misali idan aka ce ana misalin a ayyamul hajj, a kwanakin da ake aikin hajji, khutab da ake yi a Saudiya da kuma wa'azukan da ake yi gaba ɗaya, yanzu ta kai inda kawai in kana Saudiya akwai wani application da ake sanya wa mutum a waya, liman yana khutuba da larabci, kana sauraranta da Hausa. Mun fahimta? Kaga an ci gaba kenan ko? An ci gaba. To amma yana da kyawu a ce mutum ya iya larabci tsakani da Allah. Akwai shawa a ce yaren da manzon Allah ya yi magana da shi, yaren da annabi yake magana, a ce kai ma kana buga sa. To mu yanzu babban matsala, Amerika da Faransa sun sanya wa duk duniya tunanin cewa lughal arabiyya lughatul irhab. An sanya musu cewa ai yaren larabci yare ne ta'addanci. Haka aka sanya mu duniya, alhali kuma ba wani yare da ke cike da fasaha da balaga kamar wannan zancen. Yana cikin yaren da Allah ya zaɓa ya saukar da Alƙur'ani da shi. To Allah ya ce ƙur'anan arabiyyan, abun karantawa balarabe, wanda ke mun saukar da shi ne da yaren larabci. Dalilin saukar da shi da yaren larabci saboda kasancewar shi ya haɗa dukkanin wata kamala ta fasaha da kuma balaga. Sannan kuma akwai uslubi, za a yi amfani da wasu asalib balaghiya, kalma ɗai sai a mata sharfi da yawa. Haka ne? Yanzu misali in ka ɗauka ka ɗibi Alƙur'ani, wasu ayoyin wasu dogaye, wasu gajejeru ko wasu kuma tsaka-tsakiya, kuma kowanne Allah yana tafiyar da shi a gwargwadon yadda abin ya dace da a tsara wannan abin. Na daga cikin sura da take da guntaye gajejjerun ayoyi. Yanzu misalin da za a ɗauka maka Thumma abasa wa basar. Kalmar thumma abasa ita kadai in za a ɗauka a yare na Larabci, irin balaga da ke ciki, wallahi malaman balaga rubutu da za su yi masu ɗimbin yawa a kai. Thumma nazar, ba akwai balaga a cikin wannan abun. Thumma adbara, akwai balaga a ciki. Ƙur'ani yana ɗauke da, to duk in ba Hausa, in ba Larabci ba ne za a yi, duk yaren da za a yi amfani da shi, za ka ji akwai naƙas wajen magana da shi a duniyance. Sai Allah ce la'allakum ta'qilun. Allah ce mun sabkar da shi ne da yaren Larabci don ku fahimce sa kuma ku yi tadabburin sa. Wasu ka ce la'allakum ta'qilun, ai don ku fahimci ma'anonin Alqur'ani mai girma da hukunce hukuncensa. Hukunce hukunce, akwai ɓangare na alhudud a cikin Alqur'ani, irin haddu zina, wanda ya zina Allah ya faɗi yadda ya kamata a yi masa. Haka ne, wanda ya yi sata Allah ya faɗi yadda ya kamata a yi masa. In ka kashe mutum Allah ya faɗi yadda ya kamata a yi maka. To kaga wannan duka hukunce hukunce ne. Akwai hukunci na azumi, akwai hukuncin aikin hajji, akwai hukuncin sada zumunta, wasu akwai ahkam ash-shar'iyya a cikin Alqur'ani. Shi yasa zaka ɗauka duk abin da zaka ɗauka na misali, in ka ɗauka misalin malaman fiqh, masu malaman usul fiqh da suka sanya qawaid na al-ahkam ash-shar'iyya irin su al-ibaha da sauransu, zaka tarar cewa duk za a kawo misali a cikin Alqur'ani mai girma, a ce maka wannan abu kaza halal ne, dalili saboda kaza, wannan abu kaza haramun ne, dalili kaza, wannan abu kaza kaza ne. Kaga karatu kenan ko? To wannan kuma istinbati ne a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ce dan ku dinga fahimtar ma'anoninsa, kuma ku dinga tadabburori, ku dinga tadabburin, kuna jujjuya, kuna hararo ma'anar Alqur'ani mai girma. Ana son mutum ya zamanto mutadabbir, mai tadabburin Alqur'ani mai girma. Ka san fa wani shi iya abin da ke kashe shi a Qur'ani shine zaƙin muryar aramma, ya kawai ji zaƙin sauti, amma Qur'anin ya dinga hararo ma'anar baya iyawa. Wannan kaga an tafi an barka. Tsakani da Allah akwai buƙatar ka zamanto kana hararo ma'anar, kana jin abin da aka faɗa. Shi yasa kakkai wasa wajen koyan Larabci. Akwai abin nan, ko ba komai da zaka fahimci Alqur'ani mai girma. Daga cikin hanya ta koyan fahimtar Alqur'ani ka zamanto kana jin yare na Larabci, kuma zaka iya tadabburin sa. Saboda akwai kalmomin da duk da aka so a fassara su da Hausa, Alqur'anin ma fa wallahi yana da wuyar fahimta. Duk da mutum yake da balaga ta Hausa, to akwai abin da sai ya bar sa a wannan watan, wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Amma in za a kwatanta abun a yare na Larabci, to abun zai sauƙin kwatanta shi. Za ka ga misali, har yanzu a rubutun Hausa da aka yi, kadibe da malam suka ta rubuta tafsirat irin su Ibn Kathir, irin su Imamu Sa'adi, irin su Qurtubi, Alusi, wane ne sun rubuta, amma da Hausa fa, da yaren da ba Larabci ba. Ina jin wanda ya fara rubuta a fassara, ya yi tarjama Qur'ani da Hausa a wannan Afirka tamu shine a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi alaihi rahmatullahi ta'ala. Abubakar Gumi shi ne wanda ya fara fassara Qur'ani da yaren Hausa, ya rubuta shi da yaren Hausa, ya masa tarjama. Kafin a samu nan sama sama yanzu, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu wa ra'ah ya rubuta littafi watan wanda zaka more Hausa kuma zaka more karatu a ciki. Littafi ne Qayyim a ɓangaren tafsiri, wanda zaka ga ya tattaro tafasir da dama, sai ya istinbatin abun, kuma ya yi talhisin abun, ya lakasa abun, sai kuma ya zamanto a duniya ta yanzu gaskiya littafi ne wanda yake qayyimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai Allah yake cewa aya ta gaba, wa innahu
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Allah ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wa innahu, ad-damiru nahu ha kenan wannan ko ta'udu ila al-Qur'an. Allah ce wa innahu ay al-Qur'an al-Karim al-matlu alaikum, Qur'anin da ake karanta muku. Allah ce fi ummil kitabi, yana cikin uwar littafi. Ummul kitab malamai sun ta ƙoƙarin fassara shi, amma kauli mafi shahara Agin mafiya yawan malaman tafsiri shine Lauhul Mahfuz, littafin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ai a tarihi gun malaman abin nan ulumul Qur'an, cewa Alqur'ani Allah ya sabkar da shi sauka guda biyu. Sabka ta farin, Allah sabkar da shi min Lauhul Mahfuz ila Baitul Izza. An sabkar da Qur'ani daga Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz wani littafi ne wanda komi yana ciki a cikinsa. Ina ce maka komi, komi na ciki. Hatta wannan zaman namu yana cikin wannan littafin. Duk wani abu da zai faru a duniya, wannan yana cikin Lauhul Mahfuz. To Allah ya sabkar wa annabin Allah Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zawwa Baitul Izza. Baitul Izza wani gida ne a sama ta wannan sama ta bakwai. A nan Allah ya saukar wa annabi sallam wannan Alƙur'ani jumlatan wahida, gaba ɗaya, izib 60 gaba ɗaya. Shine Allah yake cewa: "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzalin fiha yufraqu kullu amrin hakim." Yace: "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadr." Wannan shine sabkar da aka yi masa, sabka guda ɗaya gaba ɗaya aka ɗauko shi duka izib 60 aka kawo manzon Allah sallam a cikin Baitul Izza. Sabka ta biyu shine daga Baitul Izza zuwa shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kuma sai da Allah ya share shekara 23 ana yi. Shekara 23 ana saukar da Alƙur'ani mai girma. Shi kaga babun wasa ba ne a ce cikin mutum za yanzu kaga yadda ake tima Ƙur'ani mutunci, yadda ake wasa da Alƙur'ani mai girma, yadda Ƙur'ani ya zamanto abun cuwa-cuwa, yadda Ƙur'ani ya zamanto abun ci da ceto a cikin al'umma. Abun da aka share wa manzon Allah shekara 23, kuma Allah ya yi alkawalin sanya masa shi a zukata, yau fa wasu da shi suke cin abinci ta hanyar da bai kamata ba. Allah ya rufa mana asiri. To wannan shekarun da aka yi, wani lokaci za a kawo manzon Allah aya, wani lokaci sura, wani lokaci aya 10 daga buƙatuwar. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala akwai hikima da ya sanya ya sauka da manzon Allah Qur'ani a shekara 23, saboda Qur'ani ya kasu kashi-kashi. Wani lokaci akwai abin da zai faru, hawadith, akwai abin da zai faru, sai Allah ya sauka manzon Allah da Qur'ani, sai a yi masa wahayin wannan abun. Wani lokacin kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana saukar da Alƙur'ani ne don ya zamanto izna ko darasi wasu al'umma. Misali, lokacin da aka wa matar shugaban halitta Aisha radiyallahu anha wa ardaha kiran ƙarya, munafikan Madina wanda zuciyarsu cike da tsatsa ta munafici, suka danganta ta da suka mata ƙazafi na zina, har annabin Allah ya shiga cikin wani yanayi. Aisha radiyallahu anha ta kwanta ba ta da lafiya. Ga manzon Allah sallan ya share kusan wata ɗaya baya wa Aisha magana da ta wuce ya jiki. Ta ce abin yana ɓata mata da rai. Annabin Allah in ya shigo sai ya kalle ta ce ya jiki. Shi bai ce mata ga abin da ke faruwa ba, bai ba ta sani ba. Wata rana ta fito irin za ta je bakin daji ta da wata ƙawarta mai aikin a gidan, sai take ba ta labarin fa ga abin da ake yayaɗawa a kanki cikin gari, cewa fa kaza da kaza da kaza da kaza. Ka san mutanen banza su kullun suna son su danganta sharri akan mutanen kirki. Da ta ga abun ba rawa ba timami, sai ta nemi ta koma gidansu ta yi jiya. Har take tambayar babanta, ya zufa ba ka yarda da abin da ake zargina a kai? Ce shi wallahi in dai kina da gaskiya Allah zai wanke ki. Sai ta fashe da kuka. Manzo Allah ya zo ganin ta, sai da bai ma shiga, sai dai tsinke ta can daga can nesa. Ta ce abun yana ƙara ga rashin lafiya kuma ga damuwa, tabakan an tabaki kenan ko. A ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi zartar da al'amarinsa, sai Allah ya saukar da ayoyi guda 10 a Nur. Kaga wannan hadisa ce ta faru, sai Allah ya saukar da ayoyi suna wankar da ita. To haka Allah yake al'amarinsa. Da an saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya, kaga sai zamanto kamar balagar tasa bata kai balaga ba, amma Allah hakimun ne. In wani abu ya faru sai Allah ya ba da labari. Lokacin da aka zo da aka yi to daga Ghazwat Tabuk, da aka dawo ana zancen ganima, ana ta rikici, Allah ya ce yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Aka yi musu wa'azi, aka wace wurin ko? Kaga Qur'ani akwai hikima a cikin al'amuran su ƙwarai da gaske. Allah ya ce wa innahu, tabbas shi alqur'ani, fi ummil kitabi, yana cikin uwar littafai, shine lauhul mahfuz, wanda Allah subhanahu wataala ya tsare sa. Allah ya sanya shi abin nan, abin girmamawa, kamar da Allah ke cewa bal huwa qur'anun majidun.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah ce bal huwa qur'anun majid, shi tabbas abin karantawa ne majidun mai girma. Sai Allah ce fi lauhin mahfuz, a cikin lauhi, allon da ake kiyaye ababe na rayuwa baki ɗaya. Haka Allah yake cewa a cikin suratul waqi'a, innahu laqur'anun karim fi kitab, innahu laqur'anun karim, tabbas abun karantawa ne mai girma, fi kitabin, a cikin wani littafi, maknun, wanda aka taskace aka ɓoye sa, wanda yake a hannun mala'iku. Allah ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba wanda zai ke shafarsa sai masu tsarki. Da nan a nan ne malamai suke cewa kalmar la yamassuhu illa al-mutahharun ba ana magana ba ne fa akan alqur'ani, ana magana ne akan lauhul mahfuz. Allah ya datar da mu. Sai Allah ce to ladaina, shi littafin gaba ɗaya, shi lauhul mahfuz, Allah ya ce yana wajen mu, littafin yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce la'aliyun, mun sanya shi wuri maɗaukaki, yana maɗaukakin wuri. Allah ya darajanta, ya ɗoke sa, Allah ya girmamar da shi. La'aliyun ai Allah ya ɗaga sha'anin alƙur'ani mai girma. Sannan kuma hakimun, ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya sa cike da hikima. Sannan kuma alƙur'ani yana fayyace ababe da dama. Al'imamu al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da matsayin alƙur'ani a cikin jama'a ko al'umma da take sama, su ne mala'iku kenan ko? Ya ce saboda mutanen ƙasa su girmama alƙur'ani mai girma. Mala'iku su kansu sun san girman alƙur'ani mai girma. Da wannan ne idan za a kawo manzon Allah wahayin aya ɗaya, mala'ika Jibril bai tahowa shi kadai, sai Allah ya sanya kusan mala'ika 70,000 su riƙa su kawo manzon Allah aya ɗaya, saboda girman shi mi girman alƙur'ani mai girma. To Allah ya dacar da mu. Allah ce wa innahu fi ummil kitabi, tabbas shi alƙur'anin yana cikin lauhil mahfuz. Allah ce ladaina, da yake wajenmu muka sanya shi yana gunmu. Sai ce la'aliyun, mun daga sha'anin alƙur'ani mai girma. Sannan kuma hakimun, abin littafi ne mai cike da hikima, littafi ne wanda akwai hikima tabbas a cikinsa. Sai Allah ce afa nadribu, kuka karanta.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Allah ya ce afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Allah ya ce afa nadribu ankum dhikr, yanzu shin za mu daina muku wa'azi, mu daina jin hankalinku, ku ma'abuta shirka kafurai, mu kau da kai a kanku, mu daina saukar da alƙur'ani mai girma ta hanyar kawo hujjoji, safhan, dan dai kun kau da kanku kun ce ba za ku yi imani ba, dan dai kawai ka ce ba ka yi sai Allah ya fasa abin da ya ga dama. Ai Allah bai sanya wata mace ba a duniya da za ta haifi mutumin da dan ya ce ba yi Allah ya fasa. Kai ne ba ka yi sai akwai Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka yi. In Allah ya jaye gudunmuwarsa da agajin da yake baiwa mutum a rayuwa, wallahi al'azim ba wani makhaluki da zai iya tsaye a cikinsa a duniya, babu. Yanzu idan Allah ya ga dama fa, ba rashin lafiya ba komi, sai Allah ya ce jiyojin da ke sa mutum ya tsayu, Allah ya ce baya son su yi aiki a jikinka. Dan Allah ga yamin a duniya wa ya isa ya sa su yi aiki in ba Allah ba? In Allah ya ga dama sai Allah ya ce halshen ka kad ya ƙara bambanta ɗaci da zaƙi, kawai kai da duk abin da ka ci haka dai kawai a ci a duhu, ba ka gane zaƙi ba ka gane ɗaci. Akwai wanda ya isa ya gyara maka shi in ba Allah ba? Idan Allah ya ce baya son idanunka su gano wannan bula ne, wannan tsanwa ne, Jijiyar take wannan aikin, Allah ce ta daina aiki, akwai wanda sai ta sa ta yi aikin ba Allah ba? Dan dai kawai ka ce ba ka yi, sai Allah ya ce ya fasa? A'a, shi Allah ai sha'anin Allah ba kamar kamfani bane da zaka sanya hannun jari ko kasuwancin da in ka jaye na girgiza. Shi Allah in ka yi kanka ne ka yi wa, in kuma ba ka yi ba kanka ne ka yi wa. Ba abin da zai ƙara Allah da komi don kawo Allah ibada, kuma don ka kafurce ba abin da zai rage Allah da komi. Jama'a mun fahimta? Da dukkanin mutane za su bi Allah subhanahu wa ta'ala da taƙawa, abota wa Allah, duk duniya duk karuwai su bar karuwanci, duk barayi su daina sata, kowa ya zo ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ba abin da zai ƙara a mulkin Allah, ba abin da za ku ƙara ma Allah. Haka da duk duniya kowa zai ce ba zai bauta wa Allah ba, ya janye duk a lalace, ba abin da zai rage a wajen Allah subhanahu wa ta'ala na mulkinsa, ba abin da zai rage. Ibadar in kun yi kanku ne kuka wa, in kuma ba ku yi ba kanku ne kuka wa. Shi Allah ba zai baya karuwa da komi, ba kamar ɗan kasuwa ba ne. Ɗan kasuwa waye shi? Kiliyan ne shi ko? Duk da kake ka cika shago da kaya, kake da jari, kake da kaya, in baka da kiliyan akwai matsala. Haka ne? Wa za ka je ka wa oda? To amma da ibadar mu da ba ibadar mu ba, in mun yi ba abin da zai ƙara wa Allah, in ba abin da zai rage wa Allah subhanahu wa ta'ala. Gwara ma ka yi amfanin kanka ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In ka yi aikin ƙware kanka ne kai. Yanzu azumin nan kake tsammanin wai kawai a'a, wai kana yi ne dan Allah kake wa ko? Eh, haka Allah kake ma dan ya ce a yi, amma dan baka yi azumin nan wallahi ba abin da zai ƙara Allah. Haka in ka yi ba abin da zai, ba wani girma da zai ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ne abin zai ƙara wa girma a gobe kiyama, ka je a buɗe maka ƙofa ana ce mata Arrayyan, a ce ka shige ta. Wannan sharafi ne gare ka. Jama'a mun fahimci karatun ko? Allah ya datar da mu. Sai Allah ce afa nadribu ankum dhikra safa, idan za mu daina muku wa'azi, mu daina saukar da alqur'ani dan dai kun ce ba kawai dan kun kau da kai, dan dai kawai kun ce ba kwa so sai a daina wa'azi. Kaga wannan bai kamata ba. Zagin mai zagi ya sanya mai wa'azi ya daina wa'azi. Eh, wanda habaicin mai habaici bai kamata ya hana mai da'awa ci gaba da da'awarsa ba. Wallahi da habaici da suka da zagi yana sa mutum ya fasa, da tintini su Annabi Musa ba su yi ba, dan ba irin abin da Fir'auna bai masa ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba abin da ba zai wannan da'awar ba. Taro fa aka yi na gangami, ƙwarai sha suka taru suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuɗi kake so ka gaya maka za mu tara maka kuɗi sai ka fi kowa kuɗi a Maka. In kuɗi ne kake so mun tara maka kuɗi ka fi kowa kuɗi a Maka. Idan mulki kake so mun nan aka shugaban kowa da kowa. Idan kuma aure kake so za mu zaɓa maka duk mata da tafi kowace kyawu a garin mu aura maka. Abun da muke da buƙata dai ka daina cewa Allah ya ce a mu yi kaza mu bar shi kawai, wannan ba masu. Ya ce wallahi da za a ɗora rana a tafin hannuna ɗaya, wata a tafin hannuna na ɗaya, ba zan daina faɗar Allah ya ce ba. Annabi Musa har abin nan aka danganta shi da aka yi da mai rashin lafiya ta gwaiwa, da Allah ya tashi ya warkar da shi da wannan rashin lafiyan da yake da abin da ake zarginsa a kai, don ya samu natsuwa a zuciya. Saboda so tari wani lokaci idan mutum ba ya yi taka tsantsar ba, so tari abokanan adawa na hana ka yin abin da ya kamata ka yi. Ƙoƙarin kare kanka, shi yasa a fage na da'awa kaka damu da kare kanka, damu da kare addinin Allah, sai Allah ya kare ka. In kana kira zuwa ga Allah, to dole sai ka samu bama mai ta ko'ina, sai ka samu 'yan adawa har cikin gidanku, wallahi sai ka yi haƙuri. Kawai ka ci gaba da karantar da mutane addini, sai Allah ya kare ka. Amma idan ka ce za ka kare kanka, to sai Allah ya barka da dubara ka je ka tai, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ya zo wanka fa yake yi, wanka zai yi, ya tahi rahi wanka, ya cire tufafinsa ya ɗora a dutse, sai Allah ya sa dutsen ya gudu. Sai ga dutse yana gudu da tufafin annabin Allah, Annabi Musa. Dai ya warkar da zuciyarsa don ya ga abin nan, ya samu sukuni a cikin al'umma. Kaga ba abin da ba a yi musu ba. To naka na mai wa'azi, mai karantarwa, dole sai ka haƙura, wallahi sai ka haƙura.
Musamman karantar da mutane addini, musamman karantar da mutane addini. Manufar so kake mutane su gane ko, to yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka kai dan Allah. Duk wani abu da za a baka na duniya wallahi mai karewa ne. Duk abin da za a tara maka wallahi karewa za yi. Kai dai ka nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin magabata ya yi karantarwa, dattijan malami na tarin ɗalibai. Na sha karanta ƙisar a nan. Allah ya masa wafati, Allah ya masa rasuwa. Sai ɗaya daga cikin almajiransa ya yi mafalkin malam, sai ya tambaye malam, cikin ayyukan da malam ya yi, wani aiki ne Allah ya karɓa ya bashi aljanna? Sai yake ce masa, kaga wannan karantarwar duka da muka ta yi, wannan share lokacin da muka ta yi, muka zauna ana ta yi. Ya ce wallahi ba ma zo kai ba, Allah bai kalle ba, bai kalla ba. Ya ce abu guda ne ya sa Allah ya sa ni aljanna, aiki ɗaya ne da na yi Allah ya karɓa ya sa ni aljanna. Ya ce malam miye? Ya ce wata rana mun zo sallar subahin, wani dattijo ya shigo masallaci ya karanta Fatiha. A da ya zo sallah an ƙare sallah, ya zo masubuki ne, sai ya karanta Fatiha. Sai na ji bai iya Fatiha ba, sai da zai fita sai na ɗan tarosa, na ce baba, ai Fatihan nan da gyara a ciki, ni ko da za ka haƙura da zan koya maka yadda manzon Allah ya karanta Fatiha. Latizon ya zauna, Malam Jabi sai suka yi ini ɗaya tun safe sai kusan faɗuwar rana ana koya ma, yana laƙada masa Fatiha har ya iya karanta ta da kyawu. Ya ce wallahi wannan shi ne sila shiga ta aljanna. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. In dai aikin alkhairi ne kada ka rena, kai dai kai dan Allah kawai. Eh, Allah ɗaya ya san uwar kiyashi. Cikin ayyukan ka baka san waye Allah zai karɓa ba, baka sani ba wallahi. Wala Allah duk abin da kake ce muke tai na wa'azin nan fa, wala Allah ruwa ɗaya zaka ba, fiyo wata zaka ba mutum da zuciya ɗai, shine sai ka shiga ka aljanna baka sani ba. Allah ya datar da mu. In har karo za ta shiga aljanna dan ta yi aikin alkhairi ɗaya, to ina da kai mai da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce afana daribu ankum dhikra safha, yanzu za mu daina muku gargaɗi, mu daina muku wa'azi safhan dan kun karkata, kun karkace, kun ce ba za ku imani ba, an kuntum qauman musrifin, ko dan ku zamanto mutane masu ɓanna, wanda mutane suke cike da jahilci a rayuwa. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin. Ubangiji yana lallashin annabi a wannan ayar, inji Imam Muhammad bin Ali Sabuni alaihi rahmatullah a tafsir suke cewa Allah yana lallashin annabi saboda annabi ya yi wa'azi, an kau da kai, sun ƙi yin imani. To ka san abun akwai zafi ko a makaranta in kana koya wa yaro karatu, ka maimaita ɗaya bai iya ba, ka maimaita biyu bai iya, ka maimaita uku bai iya ba, to akwai zafi abun, akwai zafi abun. Ina karanta wani tarihi na wata malama aka kai karata a hukumar koyarwa cewa tana ƙillitar ɗalibai, tana ma yara ukuba ta hanyar ƙillita mai zafi. Sai aka turo mata agent secret don su zo su ga abin da take da gaske ne. Malam, kawai sun zo a aji ta ana kur tana darasi, sai ta tada wani yaro a ya je tableau ya yi exercice, ya yi tamrini. Yana zuwa sai ke tambayar malaman wani khatti zai rubuta, ƙarami ko babba? Ta ce iya da kake so. Ya tambaye ta daga dama zan fara ko daga hauri? Ya ce iya da kake so. Ta ce, ya ce daga sama zan fara ko daga ƙasa? Ce ban da lafiya. Yaro ya cika tambaya, sai wanda aka turo da su da ya ce ke wai kin killace su ko na killace su ne wai? Ya gaji, ya gaji, shi ya gaji, ya ga abu akwai renin hankali a ciki. To manzo Allah ya yi wa'azi ba a ji ba, sai Allah yake lallashin sa. Allah ce wa kam arsalna min nabiyyin, kam nan khabariya ce. Allah ce annabawa da dama muka aiko. Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwal, Allah ce mun aiko annabawa da dama a cikin mutanen farko, a cikin qurun, Zamanin da aka yi kafin ka zo kai manzon Allah, to an yi annabawa da dama. Akwai su Annabi Musa sun wuce, ga Annabi Isa, ga Annabi Salih, ga Annabi Shu'aibu, ga Annabi Lutu, ga Annabi Ismail, ga Zakariya, ga Yahaya, ga Yunusa, ga sunan an yi su da dama. Allah ce mun aiko su da dama. Sai Allah yake cewa wa ma ya'tihim min nabiyyin, wa'annan al'ummomin da aka yi a baya ba wani annabi cikin su da ya zo wa al'ummarsa illa kanu bihi yastahzi'un, face sai su masa izgili. Ba kanka fa aka fara manzon Allah ana ce maka mahaukaci, ana cewa mawaƙi, a'a, kafin a faɗa maka wannan an riga an faɗa ma annabawan da suka gabace ka, da ka yi haƙuri. Kafin a gayya maka kai manzon Allah, Allah ce an yi annabawa, ai ma ya atihim min nabiyin illa kanu bihi yastahzi'una, an yi annabawa da dama, duk annabin da ya zo ya yi wa'azi sai a yi masa izgili, waje a zage sa, wani a faɗa masa bakar magana, wani a gashi nan dai kowanne har na kashewa an kashe, an kashe na kashewa, an tsirace na tsiracewa. Ba gashi wannan sara suka tsirace, suka so su tsirace Annabi Isa. Annabi Isa addu'a ce fa yayi, yana cikin ɗalibai ana karatu, aka shirya falankin ana so a kashe Annabi. Sai Annabi Isa ya ce wa cikin ɗalibansa, wa yake so, wa zai fansa ya na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki kamannina ya sanya masa. Ɗaya daga cikin ɗaliban sai ya ce shi. Annabi Isa kawai sai ya roƙi Allah, sai ga wannan mutumin ya koma sifa irin ta Annabi Isa, kamanninsa gaba ɗaya kaga su gaci Annabi Isa ne. Sai Annabi Isa ya fita ta taga, sai Allah ya sama da shi. Suna zauwa da aka zo aka kewarin, aka zo aka iske mutane, aka ɗauke shi, aka ce wannan shine Isa. Sai suka je suka soke sa. Shi da Allah ke cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah ilayhi wa ma qataluhu yaqina. Allah ya ce ba Isa ba ne. Kaga an yi ma annabawa da dama, to kai annabin Allah, kai ne annabin ƙarshe, to yi haƙuri. A ƙarshen ayatar sai ce fa ahlakana ashadda minhum batasha.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Lokaci. Allah ya ce fa ahlakna ashadda minhum batasha, musu Allah sai muka halakar da wa'in mun halakar da wanda suka fi wa'annan Qurayshawan ƙarfi. In ga an ce albatashu ana nufin alquwa. Allah ce fa ahlakna, sai muka ɗauki larurar halakar da waɗanda suka fi Qurayshawa ƙarfi. Allah ce wa mada mathalul awwalin, kuma ga tarihin su dai ana ta karanta cikin Qur'ani. Adawa Allah ya halakar da su ko bai halakar ba? Akwai labari a Ƙur'ani. Samudawa haka, mutanen Annabi Shu'aibu, kowane al'umma da Allah ya halakar sai da Allah ya ba da labarin su a cikin Alƙur'ani. To yi hikimar dan a kawo kissa su dan ya zamanto izina da wa'azi wa duk al'umma cewa in kuka yi abin da suka yi, Allah zai halakar da ku. To Allah ya rufa mana asiri. Nan ya kamata mu kwana. Abin da muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani zamanto abin mai ceton mu a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkatar da rayuwar mu baki ɗaya, ya sanya alkhairi da albarka a zurriyar mu. Allah ya sa mu wanye lafiya a wannan rayuwa ta duniya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.